Wallahi bayan wannan zaɓe, idan aka yi sake, musamman 'yan arewa, za ku gane cewa ashe dama duk dodori da muke ba mu da kima. Kira na anan ga 'yan manyan arewa, daga irin su Babangida, su Tiwa Danjuma, mu koma maganan manya-manyan 'yan siyasa waɗanda suke Kaduna, suke ɓangaro wasu jihohi, ko kuna cikin gwamnati. Fitinar da take arewa da ake kashe 'yan arewa a yau, ku dubi yawan mutane da suke mutuwa, kashi 90 da kisa da ake arewa ne. Wallahi za a kai gabar da ba ma 'yan ta'adda ba, yaran da ke kwana a tashan mota, yaran da suke kwana a ƙarƙashin gada, da yara da suke almajirai wadda kuka ƙyale su, wallahi ba su barin ku fita. Wace doka ce ta ce idan aka yi rijistar memba ko kuma ɗan jam'iyya, wai kawai gasau sai aka ce sai an je an sake tantancewa cewa an yi rijistar wa'annan? Wannan manufa, ku duba, wallahi munaƙisa ce. Ba kudu ake munaƙisan nan ba, arewa ake munaƙisan nan. Ga fasaranta nan. Shin akwai abin da ya kamata a ce INEC ko shugaban INEC zai yi wanda bai zo daga cikin kundin tsarin mulki ba, wato constitution, ko kuma bai zo daga cikin ita Electoral Act, wato garan bawul ko gyaran fuska da aka yi doka na zaɓe? Bai kamata a ce mun fahimci haka ba? Waye ba wa INEC ikon kawai ta ce yanzu dole sai ita INEC ta je ta tantance mana, misali in tana so ta tantance, tunda tsari ne na gudanar da aiki? Amma don me za a ce jam'iyyu su koma na adawa ne fa ake targeting da wannan agenda din, su koma su je wai da sunan revalidation? Me ake nufi da wannan revalidation din? Wai fa bayan yanzu in miliyan 2 kuka yi rijista, ko miliyan 5 ne, ko nawa ne na mambobi, wai sai a je a sake process din a tabbatar, sannan ka san da namba ɗinka. Don Allah, wannan ba kwa gane me ake mana ne wai jama'a? Su waye suke da yawa da ake ƙoƙarin a yi discouraging ɗin yawansu ko kuma fitowarsu, ko kuma a ce maka an yi process na farko, a ce a sake yin wani abu mai kama da haka? Wane ne Tinubu? Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fafutukan gina ƙungiyar nan ta NADECO. Idan za mu tuna, NADECO ta yi ƙaurin suna wajen tabbatar da cewa ta zo da wasu tsare-tsare wadda za ta ɗaga yankin ta da su waɗanda ke gudanar da tsare-tsaren su zama wai su ne a saman kowane ɗan siyasa a wancan lokaci, ko kuma kowane ɗan fafutuka a wancan lokaci. Wannan manufa, ina so in ɗan rage irin tsanani ko zafi na aƙida da suka yi, saboda ina so in garzaya kai tsaye zuwa ga yaƙin da ake mana, yaƙin sunkuru da ake wa arewa, wadda arewa ce ta ba da ƙofa, wadda manyan arewa 'yan siyasa su ne suka gina wannan dandali ko kuma suka ba da wannan dama, wanda shi shugaba Tinubu ke amfani da 'yan cikin gidan arewa don su rusa tsarin siyasar arewa, su karya martaba da darajar arewa, musamman a siyasance. Bari haska mana wani abu ku gane. Idan kuka kula, za ku ko kuma mu yi tambaya mu ce, a zamanin da, lokacin da bayan su Sardauna, bayan siyasa ta fara zama, musamman daga lokacin su NPN zuwa wani lokaci nan baya, lokacin su Janar Yar'Adua, zuwa ga halin da musamman kafin ma Abacha fara shirye-shiryen shi zai hau kujerar misali, kuna iya tuna irin kima da jajircewa da wancan 'yan siyasa na wancan karnin suke da shi wajen kin a ƙwace iko ta siyasa, wadda bisa daraja na al'umma da Allah ya mana da kuma sanin kimar riƙe amana na shugabanci, wadda yanzu ake karanci a wannan, sai ya ba mu, ko in ce ya kai mu ga wani hali wanda manyan 'yan siyasa na yanzu sun zo da son kai, sun kuma so zo da son kansu, wadda suke ɗiban dukiya don su gina kansu kaɗai. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin hali da ya bayyana wanda shugabannin siyasa na zamani irin su Tinubu suka samu ƙofa. A zamanin Obasanjo zuwa zamanin Goodluck Jonathan, wasu masu faɗa a ji daga arewa suna da wannan daraja, suna da wannan kima.
Amma da aka garzayo zuwa lokacin Buhari, a lokacin da wasu mukarrabai 'yan uwan Buhari suka matsa suka riƙe wato presidency kai tsaye, wannan 'yan uwansa waɗanda ba a ga fuskokinsu a lokacin kamfen ba, 'yan uwansa waɗanda suka yi babakere suka kai ga su suke iya naɗa wadda zai matsa kusa da Buhari, suka kai ga ma waɗanda ke tsaron Buhari, musamman waɗanda ke tsaron ita zauren shugabanci ta presidency ta Buhari, sai duk ko da ba sa nan sai an kawo sunan wane ne ya kawo takarda, ko wane ne ya zo ya yi sallama ya kwankwasa cewa yana son ganin shugaban kasa, in sun amince kafin su gan shi. To kaga tun daga nan muka fara samun babban matsala na yaya za a gudanar da tsarin shugabanci. Amma mu a lokacin ba mu ganta ba, ko ce ba mu fahimci me ake shirin yi ba. Ba manufa ce wadda Buhari ya shimfiɗa ba, a'a, ƙwace masa ikon da mulkin aka yi saboda jinya da yake da tsufa da yake da kuma dai wasu ƙalubale na abin da suka ya kai ya dawo. To amma yanzu ka caukau da ashe mun ɗauka a'a, wataƙila shi wannan mutumin in ya zo daga kudu zai buƙaci 'yan arewa waɗanda za su ba shi haɗin kai don a samu a tafi. To yanzu koma bayan haka ne, ashe 'yan arewa da ya samu yanzu ya sami mutane ne waɗanda su sun fi kowa son kai. Kowa da suke gani in baya tare da su baya tare da su ta ko'ina. Yau ko da sahu ne a masallaci ka haɗa da wasu su, in sun ga dama sai sun jaye kafansu su baka wuri. Saboda me? Saboda ka tsaya kar ka taɓa su. To wannan abu shi ya ba da ƙofa ko kuma ya zama giɓi wadda shugaba Tinubu ya shigo yanzu yake kassare duk wani mai iko, yake daƙile duk wata daraja, yake rusa duk wani ƙarfi waɗanda ko wanda ke taimakawa gina siyasar arewa. Yanzu bari in gaya mana abu guda ɗaya. Wace doka ce ta ce idan aka yi rijistar memba ko kuma ɗan jam'iyya, wai kawai gasau sai aka ce sai an je an sake tantancewa cewa an yi rijistar wa'annan? Wannan manufa, ku duba, wallahi munaƙisa ce. Ba kudu ake munaƙisan nan ba, arewa ake munaƙisan nan. Ga fasaranta nan. Shin akwai abin da ya kamata a ce INEC ko shugaban INEC zai yi wanda bai zo daga cikin kundin tsarin mulki ba, wato constitution, ko kuma bai zo daga cikin ita Electoral Act, wato garan bawul ko gyaran fuska da aka yi doka na zaɓe? Bai kamata a ce mun fahimci haka ba? Waye ba wa INEC ikon kawai ta ce yanzu dole sai ita INEC ta je ta tantance mana, misali in tana so ta tantance, tunda tsari ne na gudanar da aiki? Amma don me za a ce jam'iyyu su koma, na adawa ne fa ake targeting da wannan agenda din, su koma su je wai da sunan revalidation? Me ake nufi da wannan revalidation din? Wai fa baya yanzu in miliyan 2 kuka yi rijista, ko miliyan 5 ne ko nawa ne na mambobi, wai sai a je a sake process din a tabbatar, sannan ka san da namba ɗinka. Don Allah, wannan ba kwa gane me ake mana ne wai jama'a? Su waye suke da yawa da ake ƙoƙarin a yi discouraging in yawan su ko kuma fitowar su, ko kuma a ce maka an yi process na farko, a ce a sake yin wani abu mai kama da haka? Ba wannan ba ne ake nuna mana? Idan daga tsarin da za a ce a sake revalidation, kana ji kaman bari ne fa za ka yi ka baras da abu a ƙasa ka sake iba, kana iya kwashe ta daidai, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Kuna ganin ba wani wato wata manufa ce ta a bayyana wa mutane cewa za mu wahal da ku sai kun zama frustrated a process ɗin nan? Wallahi duk dai a rage yawan mu ne. Ku gane wannan. Wannan ita ce zance na ɗaya. Abu na biyu a nan yau, fi sabilillahi, ina manyan arewa suke? Kullum muna cewa ina manyan arewa, zan sake cewa ina manyan arewa suke? Washin ko kun gane me ake mana kuwa? Jam'iyyar PDP da ɗan arewa aka kashe ta. Wane ne shugaban jam'iyyar PDP a ƙarƙashin ɓangaren su Wike? Ɗan arewa ne. Wane ne? Damagun da ake ce masa. Shi ake yi wa duk wani ado daga ƙasa ko kuma wani support da aka yi ta bashi, ya yi ta tsayawa bayan ga jam'iyya yadda take, aka yi ta yi da su, aka yi ta yi.
Ɗan Arewa ake amfani da shi ya kashe jam'iyyar da lokacin da 'yan Arewa ke da ƙarfi a kai. Ba ai haka ba? Wane ne? Ɗan Arewa ne Damagum. Yanzu gashi PDP an kashe ta. To wa albishinku, sai gashi ni ɗan jihar Gombe ne, wai an ɗauko wani yaro can da duka gari ba da ya san wannan yaron Nafi'u. Ba a taɓa sanin wannan yaron Nafi'u ba, amma an waye gari wai wani yaro wai shi Nafi'u ya fito, wai an fito da shi. Ka duba, wai wannan yaron still ɗan Arewa ne ake amfani da shi a daƙile adawa. Ba fa adawa ake daƙilewa ba, ana ruguza inda vote ke fitowa. Abinda Tinubu ke yi, Northwest da North East, Tinubu na ƙoƙari ya karya ta. Dama wannan asalin inda vote ɗin zaɓe na Arewa yake kenan. Yanzu Tinubu yana ganin shi zai haɗa alaƙa da North Central, wanda shi ya gwammace a Arewan inda yana da kudu, yana da North Central, amma North West ku je ku je ku yi Kwankwasiyar ku a tunaninsa. North East ba ni da matsala, idan ma Shatima ya dawo, bai dawo ba ma, na riga na samu North Central. Wannan lissafin shi ake mana. Wai to tsaya mu je, kaddara duk siyasa ce, to ina daraja Arewa idan babu siyasa a ciki? Tambaya da ke, ayyuka da aka ba da na gina hanyoyi yanzu, Northwest nawa aka ba da? Ita a North Central, ka gaya min tituna nawa ake ginawa, ka gaya min hanyoyi ko project da ake na biliyoyi a Arewa gaba ɗaya. Amma me muke gani a Lagos? Budget da bashi da ake karɓowa ta ina ne? An zauna muna ta kallon wannan abu, muna ji muna gani. Yan Najeriya, ku gane wani abu, wallahi bayan wannan zaɓe idan aka yi sake, musamman 'yan Arewa, za ku gane cewa ashe dama duk dodorido muke, ba mu da kima. Kira na anan ga 'yan manyan Arewa, daga irin su Babangida, su T.Y. Danjuma, mu koma maganar manya-manyan 'yan siyasa waɗanda suke Kaduna, suke ɓangaro wasu jihohi, ko kuna cikin gwamnati. Fitinar da take Arewa da ake kashe 'yan Arewa a yau, ku dubi yawan mutane da suke mutuwa, kashi 90 da kisa da ake Arewa ne. Wallahi za a kai gabar da ba ma 'yan ta'adda ba, yaran da ke kwana a tashan mota, yaran da suke kwana a ƙarƙashin gada, da yara da suke almajirai wadda kuka ƙyale su, wallahi ba su barin ku fita. Wannan hali da ake ciki, mun ɗauka kaman wai idan abu bai shafe ka ba ya koma kan kowa ma. Wallahi manyan Arewa, wannan fitinan ku kuke haddasa ta, kuma za mu tsaya, za mu iya ƙoƙarin mu ko da mu zai fita. Amma abin da muke so ku tabbata kun gane shine, mun sani kuma za mu ga 'ya'yanku, kuma za a tsaya a kalubalance 'ya'yanku daga hanyar asibiti da za su tafi, daga hanyar zuwa shopping da za su je, daga hanyar makaranta da za su je. Za a kai ga duk inda 'ya'yanku suka fito, ko ɗaukar su kuka yi helicopter, sai an gaya musu ga abin da kuka yi, kuma su kansu su za su biya wannan bashi da kuke ɗauka. In kun ɗauka ƙarya nake, ku jira lokacin. In Allah da za mu faɗi, kuma haƙƙi zai fita daga kanmu saboda mun gaya muku gaskiya. Mun gode. Masu saurare, ku ga iyaye manya su san illar da ake wa Arewa yanzu.